Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi ne ya suɓuce mata lokacin da ta hango tsohuwa mai sadakar waina ta hanyar ‘'yan wankin hula. Wani mamaki kuma ya dirar mata a lokacin da wannan matar da aka miƙa wa takarda ta ɗago ta ce, "Nuriya Malam Ishaq." Nuriya ta yi saurin miƙewa tana amsawa da na'am, tare suka juyo suna kallon ta. Inda wannan matar ta ce, "No, ba zai yiwu ba, yarinyar nan ba karatun shukoki ta yi ba, ba karatun girki ta yi ba, ba wani digiri ko shaidar ta yi karatu gare ta ba. Hajiya ki yi haƙuri, amma Kan Giwa ya yi gargaɗin kar mu sake mu ɗauki irin hakan." Daga saman nan sai muryar wannan mata ta yi sallama ta ce, "Ke, ina da tambaya." Na ce wai ina da tambaya. Da ban haifo Ƙaribullah ba da zai haifo Kan Giwa? To don ubansa ni nan ni na ce a ɗaukar min yarinyar nan, ni na yarda da ita. Wacce take da haƙƙin zaɓar ma'aikatan gidan ta ɗan juyo gaban kwamfutarta, wacce da alama mutum ne ke sauraron su kuma yana ganin komai. Ta ce, "Oga Kan Giwa, yau ga abin da Hajiya ta ɗora." Ƙasa-ƙasa kake ji kamar yana waya, can ya ce, "To Dad, za a ɗaukar mata. Ba shi kenan ba rigimar?" Can ya ajiye ya ce, "Ki ɗauke ta, daga ita kar a kuma ɗaukar ko wace ce in dai ba shaidar takardu. Ita kuwa Allah ya shirye ta." Daga saman ta ce, "Allah ya shiryi ubanka dai, wato na ma zari ko? Ba komai. Yarinya kuma a ɗaukar min ita, ban ce a rubuta mata takamaiman aikin da za ta yi ba, ni nan zan ba ta aiki." Daga cikin kwamfutar ake cewa, Idan ka kuma yi wa mamana magana zan saɓa maka. Haba, ka bar ta mana." Ya yi saurin kashe kyamarar don kar su ji abin da zai faɗa. Nuriya aka ja zuwa ɗakin hoto inda aka yi mata aka liƙa a kusan sunanta wacce za ta ba da damar shiga ko'ina cikin gidan a matsayinta na ma'aikaciyar gidan. Nan da nan aka ba ta wasu suturu a cikin wata jaka wacce ake ja a ƙasa da kuma key na ɗakinta wanda yake a ɓangaren su Hajiya. Tana ji tana gani ta yi wa su Malam Isiyaka sallama har da hawayenta domin ƙwarai ta tsorata da irin wannan daula. Ko yaya za ta rayu a wannan gida? A hankali take takawa tana biye da Mubarak wanda ya yi mata jagora don ya nuna mata gefen Hajiya. Wani gate ɗin suka kuma shiga wanda suna shiga wani sanyin daɗi ya kuma ratsa su. A hankali Nuriya ta lumshe idanuwanta daidai lokacin da ƙafafuwanta suke nutsewa cikin farar ƙasar tsakar gidan. Abubuwan kiwo suka fara ɗaukar hankalinta domin daga gefe duk tsuntsaye ne masu kyau sannan manya-manya har da su ɗawisu. Duk sai ɗan zagaye suke da tsakar gidan a wadace. Tana ta waige daidai inda suka ƙaraso wajen shukoki na fulawowi, sai wata uwar mangwaro wacce ta yi babbar rumfa, sai 'yar rumfa irin ta gargajiya. An yi ta ta ɗan zubo gwanin ban sha'awa. Ni'imar wajen kaɗai ta isa ta saka bawa cikin natsuwa. A wannan lokacin Hajiya Tsohuwa da Alhaji Tsoho suna saman makekiyar terrace ɗinsu wacce suke zama da safe har zuwa lokacin baccinsu ya yi su koma ciki, sai kuma fitowar yamma. A hankali suka taka 'yar matattakalar da sai an haye ta ake hawa filin. Suna hawa Mubarak ya yi sallama, inda ita ma Nuriya ta yi sallama. A tare suka juyo suna amsawa, inda Alhaji Tsoho ya ce, "'Yan gidan Hajiya, ƙanwar taka ce ba?" Mubarak ya ɗan duƙa alamar girmamawa ya ce, "I Abba, ita ce." Hannu Hajiya Tsohuwa ta miƙa wa Nuriya tana cewa, "Kin ga, zo nan ‘yata, ki je ki yi wanka, ga ɗakin ki can ki kwanta ki huta. Za a kawo maki abinci zuwa gobe insha Allahu, sai na faɗa miki ɗan abin da za ki na yi, kin ji?" Nuriya ta gyaɗa kanta tana farin cikin kasancewarta a ƙarƙashin inuwar Hajiya domin sam ba ta da ƙyanƙyamin talaka.
Cikin nutsuwa ta nufi ɗakin da aka yi mata nuni, ta buɗe da key ɗin nan. Ta shiga da addu'a sannan da sallama a bakinta. Sai da gabanta ya wani faɗi dalilin tsaruwar ɗakin. Gado ne a jikin katangar, sai sif da sai madubi a haɗe wanda kana iya ganin kanka a ciki gaba ɗayanka. Gefen dama na gadon ƙur'anai ne da littattafan Musulunci. Gefen hagu kuwa Bible ne, sai kuma 'yar sarƙa irin ta Kiristocin nan mai plugs. A hankali ta taka ta ƙarasa shiga, daman ba abin da ta ɗauko daga gida. Hakan ya sa ba ta da komai a nan. Cikin nutsuwa ta ɗan zauna a ƙasa tana kallon ɗakin, tana tawassali ga Allah da ya ba ta wannan kyauta. Ta kusan shafe minti 20 kiran sallar la'asar ta farkar da ita. Masallacin tamkar a ƙofar ɗakinta. Cikin azama ta miƙe ta faɗa bayin, inda nan ma ta tsaya kallon tsaruwarsa. A hankali ta ce, gaskiya gaskiyar Abba da ya ce shin sun kuwa san ana mutuwa? Nan wai ɗakin 'yan aiki, to ina da nasu? A hankali ta lumshe idanuwanta ta ce, ya Allah ka sa wannan dukiyar halal ce, ya Allah kar ka ba ni ikon cin haram a cikina. Wanka ta tsala da sabulan da ke bayin da sabon soso, sannan ta buɗe sabon brush ta kama dirzar haƙoranta har sai da ta ji sun fara zafi ta bari. Ta ɗauro alwala, ta mayar da abayarta, ta fito ta tada sallah. Tana gama sallolinta ta kama karatun Alƙur'ani, inda ƙwarai na yi mamakin dama haka take da karatu a kanta. A ranar ta yi ibada har ta more, rabonta da irin wannan ibadar har ta manta. Sosai ta roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala kan lamuranta, haka innarta. Bayan sallar isha'i aka kawo mata abinci kaya guda, inda ta tanƙwashe ƙafafuwanta ta kwashi abincinta hankali kwance ta yi hamdala. Tana faman tashi aka kuma bugawa. Ta ba da izini aka shigo, wani farin fata ne wato Nasara ya tsaya ya ce, "Hi." Nuriya ta ɗago ta ɗan yi murmushi, ya matso cikin Turanci ya ce, ni ke kula da gani idan kowa ya ci abinci, sannan na faɗa wa kowa kayan da zai saka, domin kowace rana da kayan da ake sakawa na masu aiki a gidan nan. Nuriya ta ɗan fahimci inda ya dosa domin bokon nata ba har can ba ce ba, hakan ya sa ta bi shi da kallo. Inda ya nufi sif ɗin nan ya ja ya buɗe. Idanuwa ta waro tana mamaki, kenan na ɗazun da aka bata na ranar nan ne, wato Talata. Jawo wasu baƙar siket da jan riga ya miƙa mata ya ce, waɗannan su ne na Laraba, sai takalma, sai kuma wannan ɗankwalin shi za ki yafa, ki kula ban da ƙazanta. Sannan gashin kanki ki tabbatar da kin tsefe, idan a kitse yake ki wanke ki ɗaure. Ina fatan kin fahimta. Nuriya ta gyaɗa kanta tana mamakin irin tsare-tsaren gidan nan. Wannan ko dai gidan shugaban ƙasa aka kawo ta. Bata kwance kan nata ba, ta yi kwanciyarta nan saman abin sallarta, ta gyara ta yi addu'a, ta duƙunƙune da hijabinta. Carbin da ta tarar a nan a hannunta tana ja har barci ya yi awon gaba da ita. Kamar yadda ta saba farkawa tun ƙarfe 5 haka ta farka yau ma, ta faɗa bayin ta yi wanka iya yinta. Ta fito ta yi sallah, ta ja carbinta, sannan ta miƙe ta ɗauko kayan nan. Ta ɗaga siket ɗin, ta yi ta yi ya shige ta, amma ina, wajen abin zaman ya ƙi shiga, ga shegen ƙwari. Zama ta yi ta dafe goshinta domin ba ta san yadda za ta yi ba. Siket ɗin irin na ramammun nan ne, shi kuwa bai gane yanayin jikinta ba. Don a lulluɓe take, sai kawai ya yi aiki da ramar ƙafa kafaɗunta ya ciro mata. Kuma miƙewa ta yi tana kokawa da siket ɗin, sai ta ji an shigo da sallama. Idanuwanta ta zaro za ta faɗa bayan gadon don ta yane jikinta, tana ɗan sakin ƙara na firgitar tarar da ita a hakan da aka yi. Hajiya Murjanatu ce, wato Hajiya tsohuwa, ta shigo tare da wani saurayi fari kal tamkar ɗan Larabawa. Da sauri ya juya yana kallon ƙofa, inda Hajiya ta yi saurin nufarta tana cewa, ya Rabbi, Nuriya, ki yi a hankali mana, kar ki ji wa kanki ciwo please. Kamo ta ta yi kunya kamar za ta nutse cikin ƙasa tana sunna kai. Hajiya ta duba cikin sif ɗin ta ɗauko wani siket ɗin wanda ya fi wancan girma ta miƙa mata tana cewa, saka wannan, tabbas zai yi. Nuriya ta karɓa ta saka, ta gyara rigarta tana ɗan ƙara janta don ta ƙara sauka ƙasa, sai dai ina, bakin tsayinta kenan. Hajiya ta ce, tashi mu tafi na nuna miki yadda za ki jera min waina a cikin babbar roba don na tafi kar rana ta yi. Tana faɗi ne tana tafiya gaba da wannan saurayin wanda ta yi kira da Rislam. Falon Hajiya suka shiga wanda ya ƙawatu da irin adon mutanen da, wato dai har da su wata ƙwarya ta sha zane abin sha'awa. Hajiya ta juyo ta ce, Nuriya, ki shiga ki ce su ba ki kayan aikin.
Nuriya ta juya ta shiga ƙofar da aka nuna mata, inda Ruslan ya raka ta da kallo, ya juya ya ce, "Wow Hajiya, a ina kika haɗu da 'yar Ethiopia, sannan ta iya Hausa?"
Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Ba 'yar Ethiopia ba ce, ina jin dai ta cakuɗu da Fulani. Ba ka ganin yanayin tsarin fuskarta? Ni abin da yake bani sha'awa da ita nutsuwarta, shiru-shirun nan. Ba ta yanka wa kowa ba bare a ce ta yi." Ruslan har zai yi magana sai ga ta ta kuma fitowa da ƙaton thermos, ta shiga zuba wainar da aka toya take ta ƙamshi. A haka har ta gama ta rurrufe, Hajiya sai sannu take jero mata. Can ta fito ta ce, "Yauwa Nuriya, ki tabbatar kin tsefe kanki kafin na dawo don a gyara miki gashin nan, na ga kitson har ya ɓace." Da sauri Ruslan ya ce, "Na raka ta wajen Mommy Salon ta yi mata irin na auta, ta gyara mata kan da kyau." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Ɗan nema, ‘yata dai sai dai hangen nesa. Duk wanda ya nemi ya shiga lamarinta zan haɗa shi da Kangiwa." Islam ya ce, "Kai wannan tsohuwar, to shi yaya Kangiwan ma ai ya nemi aure kuma ya samu yana zaune da su, don haka kin ga ba zai hana ni raya sunna ba." Hajiya ta yi kwafa ta kawar da kanta tana jin haushin bodyguard ɗin da suka shiga ɗayar motar don su raka ta, domin a yau Alhaji yana busy tare da Kangiwa da kuma mahaifinsa Ƙaribullah. Su wane ne familin Kangiwa? Kangiwa kirayen da 'yan ta'adda suka yi wa Ibrahim Ƙaribullah Ibrahim. Ibrahim Ƙaribullah Ibrahim ya kasance ɗa na uku, sannan wanda ya rayu kafin ƙannensa uku da suka biyo baya. Yaya a wajen Ƙaribullah da Saidina. Ƙaribullah ya kasance hamshaƙin mai kuɗi, wato ya riƙi matsayin ministan kuɗi a Japan, inda ya haɗu da matarsa 'yar gidan Alhaji Suleiman Khan, ministan education na ƙasar Indiya. Saidina ta kasance Ba'indiya, shi kuwa Ƙaribullah Bafulatanin asali. Sosai Ƙaribullah ya sha fama kafin mahaifin Saidina da mahaifiyarta su yarda su haɗa su aure. Bayan rigingimu da tashin hankali aka yanka masa sadaki ya biya. Ba tare da ɗar ba, domin kuwa shi so yake domin Allah. Bayan auren Saidina da Ƙaribullah ta samu ciki har sau uku yana zubewa, a na huɗun ne Allah ya ba ta ɗa namiji wanda aka saka masa suna Ibrahim, wato ya ci sunan mahaifin Ƙaribullah. Saidina ita kaɗai mahaifinta suka mallaka. Ta je wanka gida wani dare tana shayar da yaronta, sai mahaifinta ya shiga bayi don ya yi wanka, abinka da ajali. Bayan ya cika bahon wankan da ruwa irin wanda yake aiki da wutar lantarki nan, ashe ya manta bai rufe wajen jona ruwan ba ya zama na zafi ba, yana saka ƙafarsa ta kama shi. Cikin firgici ya saki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakan da mahaifiyar Saidina ta ji ya saka ta faɗa bayin da gudu don ganin abin da ke damun mijinta. Tana shiga ita ma ta kama shi da niyyar ta warto shi, sai gawarsa aka tarar. Sosai Saidina ta shiga tashin hankali, inda Hajiya Murjanatu da Alhaji Ibrahim da Alhaji Ƙaribullah suka tare gaba ɗaya a gidan su Saidina don taya ta jimamin rashin iyayenta da ta yi. Wata rana suna zaune jujun mahaifinta ya zo da takardu duk abin da ya mallaka, waɗanda duk sunayenta ne a ciki, da kuma irin dukiyar da ya tara a cikin akawunt ɗinsa na banki. Ya kawo shaidar komai ya bai wa Saidina. Inda baiwar Allah ta tattara komai ta miƙa wa mijinta tana share hawaye ta ce, "Ba ni da kowa sai kai. Ka hana ni aikin gwamnati domin ka tsaya a lamarina. Ba abin da na nema na rasa a nan gidan duniya. Wannan arzikin ban san ya zan yi da shi ba, kamar yadda na baka ragamar rayuwata haka na danƙa maka ma na dukiyarmu. A mayar da komai da sunan mai suna Abba kafin ya girma. Ko da na kuma haihuwa wasun na san za ka kula don ganin kansu ya haɗu." Sosai Hajiya Murjanatu take zubar da hawaye tana ƙara rarrashin Saidina. Tun daga wannan rana Hajiya Murjanatu take kula da lamarin Saidina, ko da ciwon kai take tana tsaye sai ta ga ta warke. Hankalinta yake kwanciya. Bayan shekaru 17 da haihuwar Ibrahim Kangiwa, Saidina ta kuma haihuwar 'ya'ya uku. Inda ta samu Suleiman Khan, ta samu Rislan, sai 'yar auta wacce aka saka mata Murjanatun, sannan mahaifiyar Ƙali, sunan mahaifiyar Ƙaribullah. A daidai wannan lokacin arzikin Ƙaribullah ya ƙara haɓaka duba da irin yadda kasuwancin ya fi karɓarsa. Sai kawai ya ajiye aikin gwamnati ya tattara iyalansa suka juyo gida Najeriya.
Inda aka baro Ibrahim Kangiwa a makarantar sojoji wacce tun yana da shekara 7 yake can. Saidina na rainon 'ya'yanta cikin ingantacciyar tarbiyya, domin duk irin arzikinsu ba ta taɓa yarda ta sangarta su, ba ta taɓa yarda ta sangarta su ba, duk da tana iya yinta don ganin tarbiyyar Murjanatu ba ta lalace ba, don kuwa nuna mata soyayya suke fiye da tunaninta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.